In ka ture ni a musulunci, sai me? Iya a masallacinka da kai da mutanen da suka yadda da ra'ayinka kun ce ni ba musulmi ba ne, to shikenan, sai me kuma zai biyo baya? Shekara nawa ana fitar da mutane musulunci, me ya faru da su? Mutum ne ya fara da cewa ko da yake dai Allah ya sa min rigar malanta, shi ba zai iya cirewa ba, amma dai na zama wakilin arna ko lauyan arna, ko so kake ka ƙarasa ka tura ni ka kai ni sai dai na shiga na zama abin da kake kira arni, ko ka ce mun munafiki. Me kake neman cimma? Ka dubi arewacin Najeriya, ka kalli yanda malanta take, abin tausayi ne. Amma in muka dage muka ce da Ƙur'ani ko da hadisi ko da fatawar malamanmu za mu hukunta wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zamana a tsarin dokar ƙasa kusan mun ba wa mai zagin Annabi sallallahu alaihi sallama kariya.
Sake kasancewa a wannan lokaci a wannan kafa, duk da ba bako ba ne kai.
To, ina ansa sallama, barka ka da warhaka.
Na'am, malam, a 'yan kwanakin nan akwai matsala ta wani Fasto Garba Emmanuel wanda aka juye wasu kalamai wanda suke ɓatanci ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kana ɗaya daga cikin malamai wanda suka magantu akan wannan, sai dai daga baya wasu daga cikin malamai suna ƙalubalantar ka, ko kuma ba mu sani ba ko ba su fahimci maganar ka ba ne, ko kuma a'a, me za ka ce kan wannan maslaha tasa da kuma?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Gaskiyar magana, ni da na ga abubuwan da suka dinga faɗa, ba wani abu da na yi sai godiya ga Allah. Saboda a yanayin da ake ciki, a yanayin da muka samu kanmu a ciki, idan ka zama ka kai ma ka yi magana har ta sa mutane su saurara su tattauna ta, wannan wata daraja ce wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba wanda ya ga dama cikin bayinsa. Mun gode wa Allah da ya yi mana wannan baiwa. Sannan na biyu, idan ka ji martanin da suka dinga maidawa, za ka ga kusan iri ɗaya ne. Amma kuma in ka saurari abin da na faɗa bisa adalci, to za ka gane cewa abin da suke faɗa da abin da na faɗa ba ɗaya ba ne. Ni abin da na faɗa shine abubuwa guda biyu. Na ɗaya, idan muna so addininmu ya samu kariya, to mu nema masa kariya ta cikin gida ta hanyar hana namu su dinga yin ɓatanci ga addininsu. Wannan ba maganar fasto kuma kenan ake yi ba. Maganar nan gaba ana so a kare wannan abu kada ya dinga faruwa. Sannan kuma mu samar da yanda za a yi a samar da dokoki a ƙasan nan waɗanda za su hukunta wanda ya zagi addini ko ya zagi wani abu na addini mai daraja. Kaga ashe ana maganar nan gaba, ba ana maganar baya wanda ya yi me ya yi kuma ya aka yi ya yi ba. To amma sai aka juya maganar cewa ai na ce shi faston nan saboda haka ya yi, ina ba shi kariya. Idan ba shi kariya nake, me yasa nake cewa a nemi yanda za a yi a hukunta? Kuma me yasa ban ce ga dalilin da yasa yi ba? Ba ina maganan J-Town da wannan faston ba ne. Kawai shi fasto shi ne ya jawo ake maganganu. So da haka sai ni na ba da shawara ga al'umma a irin fahimta ta ga hanyar da za a bi a tsare mutuncin addini. Kuma idan mutum ya dubi reaction, ya zama wato ya dubi martanin da aka samu, za ka samu an samu mabambantan ra'ayi. A waɗanda daman su a cikin al'ummar haka suke, su 'yan neman taratsi ne, 'yan neman tada hayaniya ne. Da haka sai suka yi ƙoƙari su juya maganar. Amma akwai masu hankalin cikin al'umma sun fahimci abin da na faɗa, har ma wajen al'umma ɗin. Da haka daga cikin abin da ya daɗa birge ni ma, akwai wani Kirista da yake ya ba da ra'ayinsa, ya ce shi Baba, da sunan Baba ma ya kira ni, ba fa ya ce abin nan ba ne kar a hukunta wannan ko wannan bai yi laifi ba, amma shi yana bani shawara kar in yadda in samu matsala da mutane na akan wannan fasto ɗin, domin ba mutumin kirki ba ne, mai son da hayaniya ne da sauransu. To sai kuma aka ɗauki wannan ana ta magana kuma a kai cewa ai gashi ma Kiristocin ma sun bayyana wannan dama na yi a kan wannan fasto ɗin. Shi ma wani sai ya ɗauka cewa ai ga ɗansa ma ya yi abin nan. Su kaga shi mai kallon abu ba da buɗaɗɗiyar zuciya ba, ba zai fahimta ba. Da haka bana zargin su da rashin fahimta, saboda zuciyar ce ba a buɗe take ba. Ba za su tsaya su saurari abu da nufin cewa ya me ake faɗa ba. Mu kuma muna iya ƙoƙarinmu ne wajen mu rage tarzoma a ƙasar nan, ba ƙara ta muke yi ba. Da haka ba na zargin su akan wani abu gaskiya.
Bayan waɗannan kalamai naka, wasu daga cikin mabiya addinin Kirista sun yi masa martani da cewa wato wancan fasto ya yi ƙaurin suna wajen kalaman tunziri ko tada hankalin al'umma kenan, kamar shaidar da ya samu daga mabiyansa. Shi yasa suke ƙoƙarin kamar su nesanta ka da shi, kai a matsayin ka na wanda suka ga kana kallon batun da ya shafi zaman lafiya a Najeriya.
Eh, haka. Ai ka san da yawa daga cikin musulmai da waɗanda ba musulmai ba sun fahimci wannan fasto ɗin a matsayin mai son tada tarzoma, wanda ya yi ta maimaita irin waɗannan abubuwa. To ni kuma ba na mai da martani ne gare shi ba, ko kuma na ba shi kariya, a'a, shi ba ta tashi nake ba, ta al'ummar musulmai gaba ɗaya da al'ummar Kiristoci, ya za a yi su mu fahimci hanyar da za mu magance gaba. Ba wai ta tashi ake yi ba. Shi yanzu a kula irin waɗannan ma ai ƙara kawo matsala ne. Ƙoƙarin toshe kafar shine maganin ire-irensu. Idan ya zamana cewa mun fahimci abin da hikima da azanci, mun gane cewa yes, akwai masu son tada tarzoma a kowane ɓangare. Idan muka tsaya muna maganan cewa a sa doka akan wanda ya zagi Alƙur'ani ko ya zagi Musulunci ko ya zagi Alƙur'ani, to wannan doka za ta kawo cece kuce da hayaniya ta kasa hayewa. Amma idan muka ce a sa doka a ƙasan nan, duk wanda ya zagi addinai ko ya zagi mahalicci ko ya zagi annabawa, to a masa hukunci iri kaza, Najeriya ta ɗauke shi a matsayin doka. Idan mun samu wannan, to in ya zama doka, yanzu da ita za mu hukunta wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kotunan ƙasa. Da ita za mu hukunta wanda ya zagi Annabi Isa ko ya zagi Annabi Musa ko kuma ya zagi Bible ko ya zagi Alƙur'ani. Amma mu manufarmu ita ce mu ba wa Alƙur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama kariya a dokar ƙasa.
Sannan kuma mu samar da hanyar da ba da kariyar ba za ta jawo daɗin tashin hankali a ƙasa ba. Amma in muka dage muka ce da ƙur'ani ko da hadisi ko da fatawar malamanmu za mu hukunta wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zamana a tsarin dokar ƙasa kusan mun ba wa mai zagin Annabi sallallahu alaihi sallama kariya.
Ta yaya?
To amma na'am, eh?
Ta yaya za a zama haka an ba shi kariya?
Saboda in ka je dokokin ƙasa ba su ce a masa hukuncin da muke so a masa ba. Kuma in an masa ba za mu yadda ba. Ita shari'an nan wacce aka yadda mu yi ta ta shari'ar musulunci a dokokin Najeriya shine wato abin da ya shafi me ake kiran shi ne, rikici tsakanin mutum da mutum, abin da ya shafi gado, abin da ya shafi kasuwanci, abin da ya shafi aure, rikicin gona, wayannan an yadda a yi mana hukunci da shari'ar musulunci. Ko da aka zo ana neman a bayar da a samar da shari'a a ƙasa, aka fara da Zamfara da ina ne, kokuwar fafutuka ce ta a shigo da capital punishment, manya-manyan wato abin da ya shafi crime wanda za a yanke hukunci mai tsanani akan mutum, su ake so na musulunci a shigo da su cikin dokar ƙasa. To amma har yanzu a matakin jihohi yake, kuma a matakin jihohin nan in ka ɗauka ka tafi shari'ar haka nan za a haura sai an je Supreme Court. To za ka ga can kuma za a dawo lauyoyi su yi maganganun constitution ya ba da ‘yanci, ya hana kaza, ya yadda da kaza, har a samu a sullube. To amma idan ya zama doka ce ta ƙasa wacce take cikin constitution ɗin ƙasa wanda aka yadda da ita da mu da su, to ba za ta zama an samu hanyar sulluɓewa in an zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba. Wato fahimta ce kowa da irin tashi. Yanzu maganganun da muke, na'am.
Ko a dunkule ka bari shi yasa wasu ba su fahimce ka ba, baka warware abun kamar haka ba.
Waɗanda ba su da suke da buɗaɗɗiyar zuciya, ko an bayar a dunkule ba su fahimta ba, neman fahimta za su yi ba hukunci ba. Amma waɗannan za ka lura ai da hukunci aka fara, ba neman fahimta ba. Kuma in ka ɗauki maganar ka je ka saurari maganar su, ka saurari maganar da na yi, in ma a dunkulen ce, za ka ga hannun riga aka yi. Zan ma misali, mutum ne ya fara da cewa ko da yake dai Allah ya sa min rigar malanta, shi ba zai iya cirewa ba, amma dai na zama wakilin arna ko lauyan arna ko kaza da kaza. Ina a ciki, me ake so a cimma? So kake ka ƙarasa ka tura ni ka kai ni sai dai na shiga na zama abin da kake kira arni, ko ka ce min munafiki. Me kake neman cimma? Ka dubi arewacin Najeriya, ka kalli yadda malanta take, abin tausayi ne. Za ka ga duk wanda aka faɗi saɓanin fahimtarsa, to sai ya kafe mutum, ya yi masa mummunan hukunci, ya cici zarafinsa, ya ma nemi ya tura shi wajen musulunci ɗin. Kamar daman an cika ne a kwale-kwale, an yi abin nan nauyi, kwale-kwalen yana neman nutsewa, na ciki suna neman duk wanda ya faɗa ruwa, to yanzu ya rage musu yiwuwar su nutse. Haka yanzu addini ya zama a arewacin Najeriya. Wai kowa yana ganin zai ture wani sai zama. In ka ture ni a musulunci sai me? Iya a masallacinka da kai da mutanen da suka yadda da ra'ayinka.
Kun ce ni ba musulmi ba ne, to shikenan, sai me kuma zai biyo baya? Shekara nawa ana fitar da mutane musulunci, me ya faru da su? So da mu muna nan iya ƙoƙarinmu muna kawar da tsatsauran ra'ayi na neman sai an kawo abin da zai ƙona ƙasar nan daga kowane ɓangare yake. Ba ruwanmu da wai cewa dole mu faranta wa wasu rai. A'a, wannan baya cikin ajandar mu.
Amma malam, ya ka kalli kalaman wasu malamai? Saboda kalaman wancan fasto sun fusata al'ummar musulmi, don akwai wanda suka riƙa sa kuɗi miliyoyi akan a kawo kansa. Sannan shi kuma a hannu guda ya fito yana kamar baga ƙirjin cewa ba wanda ya isa, ba isa a kawo kansa ba, hasali ma yana wasu maganganun. Ya ka kalli duka waɗannan maganganu, musamman daga ɓangaren su musulmai, a matsayin ka?
Ai na kalle su ne a matsayin justification ma abin da na faɗa. In mutum mai hankali ya kalli dambarwar, duk mai hankali zai gane cewa sanya farashin a kashe shi, ko cewa duk inda na gan shi zan kashe shi, ko kaza da kaza, ba zai ba mu mafitar da muke buƙata ba. Domin na farko tukun, duk wanda ya kashe shi a dokar ƙasar Najeriya da dokar addinin Musulunci, yaya hukuncinsa yake? Akwai wanda yake da hurumin ya zartar da hukunci a ƙasar da take da jami'an tsaro da kotuna, shi ya zama shine mai ƙara, shine mai alƙali, shine mai zartar da hukunci? Akwai wannan hurumin, ko ana so a shiga anaki ne a ce babu gwamnati? Wannan duk yana sa a kalle mu a matsayin waɗanda ba sa hangen nesa idan ana maganar addini. Shi yasa mu muke na'am.
Ya tsallaka jan layi wanda duk wani musulmi yana ganin taɓa ma'aiki shine ƙololuwar tsallaka layi kowane iri a musulunci.
Babu saɓani tsakanin musulmai akan wannan. Babu saɓani tsakanin musulmai akan wannan. Amma maganar ita ce, wane ne zai kama shi ya masa hukunci, kuma ya zamana cewa bai jawo abin da ya fi abin da ya yi ba kuma muni? Shine abin tambayar. Muna so ne a faɗa yaƙi a ƙasar saboda shi kaɗai? Ko muna so wasu daga cikin matasanmu su je su zartar masa da hukunci, sannan kuma su yanzu su zama a idan hukumar ƙasa masu laifi ne su, a kama da wanda ya ji da wanda bai ji ba, a je a ɗaure su ko a kashe su? Me muke so a yi? Muna jin za a kashe shi ya zama kaman an kashe ɗan daba ko ɗan abin nan, ɗan bindiga da ɗan sara suka da wani mai laifi a ƙasa, yanda gwamnati ta kama shi ta kashe shi, haka idan wani malami ya sa kuɗi aka kashe shi, shikenan in an kashe shi za a zauna lafiya? Kowa ya san ansa ba haka ba ne. Zai jawo wani abin da ba zai mana kyau ba. Da haka mu muna na'am.
Malam baya ganin shiru da gwamnatoci suka yi wannan ma babbar barazana ce ga irin waɗannan kalamai da kuma su mabiya daga kowane ɓangare?
To me zai sa ba za mu sa gwamnatin ta yi magana ta hanyar da dokokin ƙasa suka yadda dole ta yi magana ba? Me yasa ba za mu yi amfani da wannan ba? Mu ne fa muke tunƙaho muke cewa gwamnatin nan tamu ce, Muslim Muslim ce. Malam, haka ne? To yanzu sai aka taɓa jallayi mafi muni a addinin Musulunci, amma sai muka kasa sa gwamnatin tamu ta yi aiki a gwamnatance. Ta mana amfani kenan?
Kaga abin da ya kamata mu yi shine, na farko tukun, shi wannan da ya yi za a iya hukunta shi yanzu a bisa tsarin dokokin ƙasa ko ba za a iya ba, yana da wata kariya komai rauninta a dokance? Sai mu yi amfani da lauyoyi da 'yan majalisu. Idan ya zamana cewa ba za a iya hukunta shi ba saboda rashin dokoki masu ƙarfi da za a bi a hukunta shi, to sai mu tafi mu canja dokokin, mu yi amfani da 'yan majalisunmu, inda mu suke wakilta, su canja dokokin don a kawo wa kariya ga annabinmu sallallahu alaihi wa sallama.
AMC Hausa, hasken al'umma.